To wannan Amra ne ta rawaito wannan. Barira ta zo tana neman taimakon Aisha. Kun ga Aisha, masha Allah, baiwa ta zo tana neman da Allah taimake ni, na yi mukataba, na yi ina aiki. An ce ma cikin wannan tisa ɗin nan, ita Barira ɗin ta biya na shekara 4, na shekara 5 ya rage. Shi na Aisha ta haɗa kuɗin gaba ɗaya ta bata. To wayannan mata Annabi na ummahatul mu'minin fakirai ne. To shi aka maida muna zama da talauci shine alamun salihi bai son duniya. Har mu sake yaranmu, ka sake yaro ya dinga bara. Wannan tafkir ɗin ya cuci musulmi, sufanci ya zo da shi. Abinda ake so ba a son az-zuhdu fi dunya shine Allah ya baka duniyar, amma kada kuma duniyan ta zama mablagaka min al-ilm, iyakan abin da kake so kenan. A'a, ka yi amfani da dukiyar nan ka nemi lahirarka. Wala tansa nasibaka min ad-dunya. Wato duk kuɗinka kana maganan lahira ne, amma Allah ke baka nasiha kakkamance da daɗinka na duniya. Kun ga kenan mu sa himma. Allah ya ba mu ƙasa mai kyau, arziki iri-iri, ga ruwan sama. Mu tashi da himma. Yanzu babu wani jihadi, in gaya muku, babu wani jihadi da ya fi musulmi suna da abin da ake kira kifa'un zat, kifa'un zat, ya zama ba su dogara akan wa'yansu ba. Domin in kun dogara akan wa'yansu nan, za su datse abin nan sai sun mai da ku kun musu sujada. Shi yasa mu tashi mu ba da himma. Sannan mun yi dirasa mun gani duk wani financial institution, duk yadda ka yi ka kutsa, duk yadda ka yi, sun bi sun daƙile. Abu ɗaya ne kawai ba su iya yi, shine ƙasan nan da Allah ya ba mu muna takawa, ba su iya hana mu noma. Ashe kafin mu yi ƙarfin da za mu iya shiga institution ɗin da mu koma noma, mu yi ta noma, mu yi ta fitar da abinci, da abinci na ana arziki. Sannan kuma akwai yana maganin yunwa a ƙasa. Sannan kuma in mun yi arzikin nan, mu yi istismarin shi a cikin ƙasanmu, ba mu ɗauke shi ba kuma mu ba wa 'yansu. To in mun yi haka, shi ku ga Allah ya ba mu 'yancin kanmu. Amma matukan ba haka ba, to duk wata ƙofa sun daɗe. Ƙasan nan ce da muke takawa, da kamar Allah ce inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ai duk da kake taka ƙasa, kai ne khalifan Allah a wurin. Ita kaɗai ce ya rage ba su ƙwace ba, ita ma an kusa a ƙwace. Domin yau in ka je, mun je muna neman wani fili mai kyau, iyakan kyau da daraja da komai, sai aka ce muna to kuma ga baki sun zo za su saye. Ga mu 'yan ƙasa, in ka ba da ₦1 to su za su ba da ₦3. Nan Zariya da ake gaya mana ƙasan so ba ne ko ta Bature, America ma ta je tana wani irin, ta samu fili mai yawa tana noma. Ko?
Kangimi.
To, kai ka je America ka ce za ka yi noma irin shi. Ko Egypt ɗin nan, ko ɗan shibir ba za su baka ba ka yi noma. Sannan mutanen namu su ta kwasan kuɗin suna fita da shi maimakon su ta investment. Sannan suna investment a cikin ƙasar nan, ko almajiran nan ma duk da ke mun ga amfanin su wurin noma, in gona na da girma za a iya musu makaranta, za a iya musu abubuwa, duk sun ga karatu. Ya jama'a, don Allah mu ji tausayin kanmu. Maganan talauci ba musulunci ba ne. Allah shirya da mu.